Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya sake fitar da wata sabuwar magana a dangane da al'amarin da ya shafi masu kidnapping ɗin mutane a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ya fitar da sanarwa kan cewa dole ne za mu kira 'yan ta'addan ƙasar Najeriya da 'yan ta'adda. Wato dai dole ne za mu kira masu sace mutane da 'yan ta'adda, sannan kuma za mu bi su ɗaya bayan ɗaya domin mu kashe su. Wannan magana ta shugaban ƙasar shi kansa a na Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ta yi matuƙar ƙwarara gwiwoyin waɗansu mutanen, duba da yanayin yadda ake ganin cewa ai shugaban ƙasar Najeriya shi kansa yana goyon bayan 'yan ta'addan duk da suke ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya yanzu haka, kuma sai ya kwaɓe mutane wannan gwiwa tasu da suke ganin cewa lalle yana goyon bayan ta'addanci, kuma shi ma ya zama kan uwar gamin dukkanin wani ta'addanci a cikin ƙasa ta Najeriya. Wanda a yanzu ake ganin ma babu wani mutum haziki wanda yake abin koyi a cikin ƙasar ta Najeriya sama da shi kansa a shugaban ƙasar a ta Najeriya, wato dai Bola Ahmed Tinubu, a dangane da wannan maganganu nasa da kuma ya tsaya kan maganganun nasa. Hakika hakan ya yi matuƙar burge mutane, wanda waɗansu mutanen suna murna a dangane da irin wannan matakai da shi kansa Bola Ahmed Tinubu yake yunƙurin ɗauka akan 'yan ta'addan da suke a cikin ƙasar ta Najeriya, tare da kuma kawo ƙarshen 'yan ta'addar da suka addabi ƙasar ta Najeriya. Wanda a yanzu dai babu abin da za mu ce cikin hukuncin Allah sai dai mu gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala, domin kuwa daga wannan lokacin da shi kansa a mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya wannan magana kawo yanzu an samu sauƙi ƙwarai da gaske a dangane da 'yan ta'addan da suka addabi ƙasar Najeriya akan ta'addancin. Lalle babu shakka a yanzu haka an samu sauƙi, nan kuma an samu sa'ada akan 'yan ta'addan da suke ƙoƙarin farmakan ƙasa Najeriya da laifi da babu laifi. Wanda a yanzu haka dai za mu iya cewa har shi kansa shahararren shugaban ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wato dai Bello Kacalla Turji, lalle babu shakka ya yi nadama, sannan kuma ya bayyana irin yanayin yanda shi kansa ya nadamar ta ɓangaren turo waɗansu daga cikin yaransa domin a zo a yi zaman sulhu. Duk da wasu mutanen suna ganin cewa fa akwai lauje cikin naɗi, akwai maƙarƙashiyar da shi kansa Malam Turji Kacalla ya shirya, shi yasa ma ya turo su kansu mutanensa domin a yi zaman sulhu. Amma wasu mutanen sun faƙi yadda a dangane da cewar akwai wata maƙarƙashiya da shirya. Wasu mutanen suna ganin cewa fa kawai dai Bello Kacalla Turji akwai abin da yake nufi ne a dangane da al'ummar da suka shafi ƙasar Najeriya, wato ya nemi su hangen kallon ganin cewa ya kamata a ce an samu zaman lafiya ne, an daina kashe-kashen juna. Wasu mutanen ne suke fassara Bello Turji Kacalla da haka, amma wasu kotuni sun ce su fa ba za su taɓa yarda da tsarin Bello Kacalla Turji ba, domin kuwa duk irin abin da zai shirya ba zai shirya wani abu domin a samu zaman lafiya da farin ciki da kwanciyar hankali ba, in bayan ya san cewa yana da riba a dangane da wannan shirin da zai yi. Wato dai ribar ita ce kuma irin yadda zai ƙara lalata zaman lafiyar ƙasa Najeriya ta ɓangaren cika waɗansu burukansa a cikin ƙasar ta Najeriya. A yanzu haka dai mutane sun ci gaba da zargin ganin cewa Bello Kacalla Turji ya shirya wannan maƙarƙashiya ne ba don komai ba sai don ganin cewa su kansu jami'an sojojin ƙasar Najeriya sun sakankance da al'ummar da za a yi zaman sulhun, daga bisani ya samu ya haddasa musu faɗa, samu ya haddasa musu yaƙi, ya samu ya tashi hankalin mutane, ya samu ya aiwatar da abin da yake son aiwatarwa. Lalle wannan al'amari Bello Kacalla Turji zai iya cika sa da kuma irin burukan dama da suke ransa kenan a yanzu haka akan dukkanin al'ummar da suke a cikin ƙasar ta Najeriya, domin ya tabbatar ya kashe kowa, ya rayu shi kaɗai da farin ciki, babu abin da Bello Kacalla Turji ba zai iya aiwatarwa ba. Yanzu haka ana ganin Bello Kacalla Turji abin zargi ne shahararre a yanzu a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda yanzu haka kuma aka fara bincike domin tabbatar da inda za a kama shi kansa shahararren ɗan ta'adda, wato dai Bello Kacalla Turji. Domin kuwa Bello Kacalla Turjin fa ba yau yana yin wannan abu ba ne na samun zaman lafiyan a tsakanin 'yan ta'adda da kuma su kansu al'ummar gari, yana yi ne kawai domin samun mafitarsa ta kansa da kuma lissafa irin adadin karuwar da zai samu a dangane da irin yanayin yanda zai zo ya kama su kansu sojojin ƙasar Najeriya da hannunsa. Wannan shine abin da shi kansa Bello Kacalla Turji yake hari. Babu shakka idan kuma sojojin ƙasa Najeriya suka shiga hannun Bello Kacalla Turji, fa shi kenan kashinsu ya riga da ya bushe, ma'ana dai kashinsu ya bushe a hannunsa.
Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala kare mu daga fadawa hannun Bello Kacalla Turji. Masauraran mu ne yau da kullum, da wannan muke so mu ce ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, sannan ku ci gaba da danna mana subscribers. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.
Amma dai ka gama. Sannu.